Sultana, littafi na tara, sannan kuma littafin kusa da na ƙarshe. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sabansa da waɗanda suka fi ta farki madaidaiciya daga yanzu har izuwa ranar tasha kyama. Littafin Sultana, littafi na tara, kuma littafin kusa da na ƙarshe. To, ba tare da wani ɓata lokaci ba aka amshe ta ganin manya-manyan oke. Mun dakata ne a wurin ƙara kallon Sultana ya ga yadda take ihu da bige-bige, ya runtse ido ya buɗe, da ƙyar suka kama ta suka saka ta mota suka nufi asibiti dukansu. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin muka dakata. To, Zinat ya wuri, labarin ya ƙare ko? Sai wanne ma kika ce bayan Sultana? To, mu da masoyan mu dai sun ƙagu. Duk da masu ba sa son wannan labarin, kawai dai an kawo ne ke yanzu kin bi kin matsa an kawo wannan labarin. To an gama, amma fa antina tana so. Ba tare da wani ɓata lokaci ba aka amshe ta ganin manyan mutane kuma tare da likita Dr. Sa'ud da wasu likitoci ne ke kanta. Alluran bacci suka yi mata, sannan suka hau mata gwaje-gwaje. Sun ɗau lokaci suna duba ta. Farid na tsaye har a lokacin hawaye yake a sai da suka matsa sannan Sa'ud ya kira su mami ofis ɗin shi. Bayan sun zauna ne ya soma magana. "Your Excellency, duk binciken da ya kamata mu yi duk mun yi, amma ba mu ga komai ba. Ni sai nake ganin kamar cutar ba ta asibiti ba ne ina ga." Saurin kada shi umman Farid ta yi da cewa, "Wani irin magana ne kake yi, Saud? Yarinyar da kowa ya gani tana abu kamar wata mahaukaciya za ka ce ba na asibiti ba ne?" Ajiyan zuciya ya sauke sannan ya ci gaba da cewa, "Amma ba ta lokaci ne kawai za a yi. A shawarce shine a nemo malami da zai mata ruƙiya." Dan murmushi mami ta yi ta miƙe. "Mun gode, doctor, insha Allah hakan za a yi." Ofis ɗin suka nufa, a bakin ƙofa suka gama tsaye kan shi a ƙasa. Hannuwan shi mami ta kama ya ɗago, jajan idanuwan shi yana kallon ta. "Son mu je gida ka sha magani." Girgiza mata kai yayi da sauri. "No mami, zan zauna tare da Sultana." Rungumo shi jikinta ta yi tana shafa bayan shi. "I know how you feel, son. Be strong, everything will be fine, insha Allah. Baka ga Aisha ba? Ba ga Aisha ba? She will take care of her." Da ƙyar ta lallaɓa shi suka koma gida. Sai dare suka matsa ma mami ta samu Abba da kanshi ta sanar da shi duk abin da ke faruwa. Ya cika da mamaki sosai, shi kanshi yana jin son yarinyar, musamman ma yadda ya ji bata da gata. Washe gari da safe shi ma mutanen shi suka je gaishe ta. Maman Aisha suka samu a wurinta da Farid. Sun gaishe ta tare da mata addu'a kos har lokacin bata farka ba sannan suka tafi. Karfe 10 na safe a asibiti ta yi ma Masur shi da Yasir. Dare ɗakin suka shiga kai tsaye. Aisha suka samu da Farid ɗakin Masur bai ce komai ba ya nufi ɗakin gadon yana kallon Sultana tare da tambayan Aisha jikinta. Ganin Masur bai mai magana ba yasa ya miƙa mai hannu ya ce, "Morning, friend." Juyowa Masur ya galla mai harara ya juya ya mai da fuskan shi ga Sultana. Daidai lokacin idanuwanta suka fara rawa. Masur ƙara matsowa kusa da gadon yayi kneel down yana kallonta da hawaye cike da idon shi. "Beauty, open your eyes, it is me, Masrur." Bude idonta ta yi da sauri tare da miƙewa zaune ta ƙura mai ido, idanuwanta tab da hawaye. Ganin tana neman kuka ya sa girgiza mata kai, hawaye yana gangara idon shi. "Karki kuka, Beauty, ni ne dai Masrur naki." Hawayen da ya gangaro mata ta share ta taɓa hannuwan shi ta ji tabbas shi ne. Ƙara fashewa da kuka ta rungume shi, shi ma kukan yake a hankali yana shafa suman kanta. Duk yanda ɗakin 'yan kallo suka koma, duk ɗakin 'yan kallo suka koma, Farid ko gaban shi ne yake ta faɗuwa, zuciyar shi ta shiga masa zafi. Ganin yana ƙoƙarin fashewa da kuka yasa ya bar ɗakin da sauri. Direct office ɗin shi ya nufa, ya zauna akan kujeran shi ya ɗaura kai kan tebul ya fashe da kuka mai tsuma zuciya. Kuka yake sosai amma babu mai lallashin shi. A haka Sa'ud ya shigo ofis ɗin ya same shi zama ya yana kallon shi bari ba tare da ya ce komai ba, sai da ya bari ya yi kuka mai isassa sannan ya miƙe ya dawo kusa da shi tare da dafa shi. "Na barka kai kukanka ne saboda ka samu relief. Tell me what's wrong." Idanuwan Farid tab da hawaye ya ɗago ya ce, "Saud, na rasa Sultana, na rasa ta." Da sauri sauri ya zagayo ya tsuguna yana facing ɗinsa da kyau. "Ban gane ka rasa Sultana ba, Farid." Runtse ido Farid ya yi, hawayen da suka makale suka zubo, ya ɗago yana kallon Saud wanda shi ma shi yake kallo. "Friend ɗina Masar yana son Sultana, kuma ka san yadda muke da shi da kuma yadda iyayenmu suke." Shiru yayi yana share ƙwallon da ke idanuwan shi. Sauri ya nisa ya ce, "And so what, Farid? Kana son Sultana." Dagowa ya da sauri yana kallon Saud shaƙeƙe. "I so much love her. I can't do without her."
I so much love her. I can't do without her. And ba na son abin da zai kawo matsala tsakanin wannan zumuncin da ke tsakaninmu. Saud ya ja dogon tsaki tare da miƙewa. Farid, fight and get what you want. Kar ka sa wannan a ranka. Ka yi ƙoƙari ka yi har ka samu abin da kake so. Waye Farid da ke wayan Farid da ke ringing ne ya katse shi. Ganin mai kiran yasa ya ɗauka tare da sallama, sannan ya miƙe ya ce, "Gani nan zuwa." Kallon Saudi yayi, "Zan je gida, Umma na nema na." Gyaɗa kai kawai Saudi yayi, suka yi sallama ya bar ofis ɗin. Fita yayi daga ofis ɗin ya nufi motar shi da sauri da gida yayi. Sai da ya shiga side ɗin shi da ke gidan yayi wanka da sallah, sannan ya shiga side ɗin Umma, gaban shi na faɗuwa. Zaune ya same ta ita da baki. Zama yayi kan kafet suka gaisa da mutanen falo, yana nan zaune har suka gama ta sallame su. Sannan ya ɗan dukar da kai, murya na rawa ya ce, "Ina kwana, Umma?" Shiru ta yi tana kallon shi, jin shirun ya yi yawa ya sa ya ɗago, suka haɗa ido, ya yi saurin mai da kai ƙasa. Umma ta nisa ran ta ɓaci ta soma magana. "Farid, ina hankalinka ya je, ina iliminka? Ban taɓa expecting haka daga gare ka ba." A hankali ya ɗago cikin sanyin murya ya ce, "Dan Allah Umma, ki yi haƙuri, na san na yi kuskure." Ajiyan zuciya ta sauke. "Farid, ka san matsayin mahaifinka ya yake, ka san yadda matsayin da mahaifinka yake yanzu, bai kamata haka na bullowa ba. Ba ka ma gudun maganganun mutane ka ɗauko yarinya ka aje ta a gidanka har na tsawon shekara." Hawaye cike da idanuwan shi ya ɗago, "Umma, ki haƙuri dan Allah, wallahi it was my fault. Gani ne kamar ba za ki yarda ta zauna da ke ba. An yarinyar need help, babanta ne ya kore ta without any reasons, any serious reason." Umma ta girgiza kai tana murmushin takaici. "Farid, you are still young, ba za ka gane abin da nake nufi ba." Bai ce komai ba, kan shi a ƙasa. Nasiha Ummi ta soma mai ratsa jiki, sannan ta ce ya tashi ya je. Godiya ya yi ya miƙe ya koma sa ɗin shi jiki a sanye. A asibiti kuwa ta daɗe a jikin Masur tana kuka mai ban tausayi, daga bisani ta janye jikinta daga nashi tana kallon shi. "Ya Masur, me yasa zaka tafi ka bar ni? Me yasa ka ƙi yarda da ni?" Hawayen idanuwan shi ya share. "Ki haƙuri Beauty, na san na yi laifi, I am sorry." Bata ce komai ba, ta koma kan gadon ta kwanta ta juya mai baya. Hannun shi Yasir ya kama ya ja shi suka fita. Aisha ta matsa kusa da gadon ta ɗan taɓa ta tana cewa, "Sannu kun, ya jikin?" Tashi zaune ta yi tana yatsa na fuska. "Ayush, me ya kawo ni asibiti? Ba gida kuka kai ni ba?" Murmushi Ayush ta mata. "Kin tuna kin ce gaban ki na faɗuwa? To shine ya Farid da kika yi bacci ya kawo ki asibiti." Tana ƙoƙarin jewo mata wani tambayan, ta saurin katse ta da cewa, "Yauwa Queen, ina son tambaye ki." Gyaɗa kai ce tana kallanta. Aisha ta ci gaba da cewa, "A ina kika san Masrur? Sannan ke wace ce? Ko an ce ya Farid ba brodan ki ba ne?" Murmushin takaici ta yi. "Za ki san duk abin da baki sani ba. Don't worry. Yanzu ina ya Farid?" Dan jim ta yi ta ce, "I don't know, maybe yana office." Bata ce komai ba, ta koma ta kwanta zuciyarta a jagule. Kwanan Sultana 2 a asibiti, tun daga ranar da aka kwantar da ita bata ƙara ganin ya Farid ɗinta ba. Masrur kuwa kullum yana tare da ita, shi da Aisha. Haka Mahanur ta zo duba ta ita ma. Sultana ta sha mamaki sosai jin su ‘ya'yan gwamna ne. Ranar da Dr. Sa'ud ya yi discharging ɗinta ta tare shi da tambaya. Ya Farid bai ce mata komai ba, ya bar ɗakin. Kallon Aisha ta yi fuskanta ba walwala. "Aisha, dan Allah ki kai ni ofis ɗin ya Farid." Nan da nan fara'a da ke fuskar Masur ta kau, ya haɗa gidan sama da ƙasa. Sultana na ganin hakan ta sha jinin jikinta ta koma ta zauna. Waya ya ɗauka ya kira mami ya sanar da ita an sallame su. Ba tare da bata lokaci ba ta ce ya ɗauko ta su zo gida. To, ya ce, ya kashe wayan ya kalle ta fuska ba walwala. Mami ta ce na ɗauko ki mu je gida. Bata ce mai komai ba, ta miƙe ta ɗau gyalenta ta yafa. Aisha ta so ma haɗa a musu kayan su. Ganin suna abu slow slow yasa ya ɗau wasu kayan ya fita yana cewa, "Ku same ni a mota." Aisha ce ta amsa. Bayan fitan shi Sultana ta kalli Aisha idanuwanta cike da hawaye. "Aisha, ina ya Farid? Me yasa yake zuwa inda nake? Duk wanda na tambaya shi sai banza da ni." Aisha bata ce komai ba, ta kama hannuwanta suka fita daga ɗakin. Ofis ɗin shi suka nufa, ƙofar ofis ɗin Aisha ta tsaya, ita kuma ta tura ƙofar ta shiga ciki, jikinta na rawa.
Zaune ta same shi ya yi tagumi, ga tulin folders a gaban shi, jiki a sanye ta ƙarasa kusa da shi ta dafa kujeran da yake kai. "Ya Farid, ya Farid." Zabura ya juyo a tsorace yana kallonta, ta shagwabe fuska. "Ya Farid, ina ta neman ka shine baka ƙi zuwa ka duba ni ko? Bayan kuma kai ne ka kawo ni?" Kirkiro murmushi yayi. "I'm sorry, queen, ayyuka ne suka yi min yawa." Dawowa ta ta zauna kan kujeran da ke ofis ɗin ta ce, "Ya Farid, me yasa zan je gidan su ya Masarur? Ba gidanmu za mu koma ba?" Miƙewa ya da sauri yana kallon ta. "Gidan su Masaru?" Ya furta da alamar mamaki. Kai ta gyaɗa mai ta ce, "Eh, haka ya ce." Kafin ya yi magana aka banko ƙofar ofis ɗin aka shigo. A tsorace Sultan ta kalli ƙofar, ganin ya Masar tsaye yana huci kamar zaki yasa jikinta ya soma rawa. Karasowa kusa da ita ya rai a ɓace ya ce, "Fita ki wuce, ki je mota ki jira ni." A guje ta bar ofis ɗin har tana ƙoƙarin faɗuwa. A harzuƙe Farid ya ce, "What do you think you are doing, Masar? Na lura san Sultana kake so kake, to ka sani ba za ka taɓa cin nasara ba ko, because Sultana tawa ce." Dariya Masar ya fashe da shi yana nuna Farid da hannu. "Kai har kana tunanin zan iya tsayawa ina musayan yawu da kai? No, ko na gaba yayi gaba, na baya sai labari." Bai jira mai Farid ɗin zai ce ba ya bar ofis ɗin tare da bugu kofan. A mota ya samu Sultana zaune ita da Aisha, sai zazzare ido take. Bai ce komai ba ya tada motan ya bar asibitin a guje. Ba Sultana kawai ba, har Aisha sai da ta tsorata da yadda yake tukin. Gwamna suka nufa kai tsaye, suna shiga suka tarar da Manur da Mais bakin ƙofar side ɗin Mami suna tsaye suna jiran karasowarsu. Yana fakin Manur ta nufo motan. Sultana na fitowa ta rungume ta tana dariya. Manur ta ce, "You are welcome, friend." Dariya Sultana kawai ta yi mata, duk hankalinta na kan ya Masar ganin yadda ya wani ɗaure fuska. Manar ce ta yi musu jagora zuwa cikin gidan. Wani haɗaɗɗen ɗaki ta kai Sultana tana cewa, "Sister, wannan shi ne ɗakin ki, kin ji?" In ji Mami. Bin ɗakin da kallo Sultana ta yi tana murmushi. Gelanta ta aje kan ta fara gadon ɗakin ta juyi cike da jin daɗi. Sannan ta juya da fara'a sosai akan fuskanta ta riƙe hannun Manur ta ce, "Ki ce ma Mami na gode sosai. I'm so grateful." Ita ma murmushi Manur ɗin ta yi. Aisha ta ce, "Ɗakin ya yi kyau sosai ko?" Ledojin hannunta ta aje tana cewa, "Zan je gida." A tare suka fito duka suka raka ta. Manur ta sa direba ya kai ta gida, sannan Manur ta shiga nuna ma Sultana cikin gidan. Sosai Sultana ta ji daɗin kasancewarta a gidan, ko ba komai ta kafa tarihi ta zarce su yaya Aminatu, don ita yau ga ta a cikin gidan gwamnati. Ba su samu haɗuwa da Mami ba a ranar dan bata nan sai washe gari. Manar ce ke ta ɗebe mata kewa. Da safe tare suka sauko da Sultana family dining ɗin da ke gidan. Su ne kawai Sultana, su ma ne kawai Sultana ba ta yi ba ganin mutumin da take gani a TV yau gashi a gabanta zahiri. Kanta a ƙasa suka ƙarasa wajen dining ɗin. Mami ce zaune da Abba, sai Masarar da ke gefe, fuskan nan nashi ba walwala. A hankali ta tsuguna har ƙasa ta gaida Abba. Cike da kulawa ya amsa mata, sannan ta gaida Mami, ita ma ta amsa mata da fara'a. Dan ɗagowa ta yi ta kalli Masar sannan ta ce, "Ina kwana ya Masar?" Kamar ba zai amsa ba, can kuma ya ce, "Lafiya." Ba Sultana kaɗai ba, har Mami da Abba sun yi mamakin yadda ya amsa mata gaisuwan. Kujera Mahanur ta ja mata ta zauna, sannan ta soma serving ɗinta. Ganin ta ki sakin jiki ta ci abinci yasa Abba ya tashi musu sallama ya bar wajen. Ita ma Mami ta miƙe tana ta, "Ina zuwa." Ganin hakan ya sa Masar ɗaukan plate ɗin da ke gaban shi ya bar wajen. Sai a sannan ta kalli Mahanur, idanuwanta tab da hawaye, ta ce, To, wannan kenan. Ɗan abubuwa dai sun ɗan fafaru dai, an ɗan rasa ɗan wani guri kaɗan. Saboda haka mai bi ma labarin zai iya ƙarewa ana, amma bin da tabbas. Gudu yake sosai ya bi ta bayan gidan inda zai sada shi da filin basketball. Ganin tukin nashi ba na hankali ba ne yasa Sultana ƙara fashewa da kuka. "Dan Allah ya Mansur, ka yi haƙuri ka daina gudu." Wani wawan burki ya ja ya juya yana kallon ta, idanun shi a rune. "Sultana, ba kya sona ko? Bari kike so?" Bata ce komai ba, kanta a ƙasa. Fita yayi daga motan ya jingina ya sa hannayen shi a aljihun shaɓace. Tana ganin haka ta fito jikinta na rawa ta tsuguna a gaban shi kanta a ƙasa. "Kai haƙuri ya Masrur. Ya Farin na ɗauke shi ne yayana saboda shi ya taimake ni. Ban taɓa son shi ba kuma bai taɓa ce min yana sona ba." Ɗago ta yayo daga tsugunan da take ya tallafa fuskanta suna kallon juna. "Ina son ki, beauty."
Ina son ki sosai. Please ki so ni, kar son ki ya sa na shiga wani hali. Rungume shi ta fashe da kuka, a hankali ta ce, "I love you too, ya Masrur." Ɗago ta yi daga jikin shi, ya ƙura mata manyan idanuwan shi da mamaki. "What do you just say?" Dan murmushi ta yi, ta sa hannu tana share hawayen fuskanta da leɓunanta, ta furta, "I love you." Tsalle ya ce, "Wow." Ta kalle shi da dariya tana kallon shi. Motar Farid ne ta zo wucewa, ganin su a wajen yasa ya parking, don yau ji yake sai dai duk abin da zai faru ya faru. Parking yayi, ya fito ya karaso inda suke tsaye. Masrur na ganin shi ya haɗe rai, ya juya ya kalli Sultana yana cewa, "Shiga mota ki jira ni." Ba musu ta buɗe ƙofa, ƙoƙarin shiga ta fara yi, Farid yayi maza kama hannunta. A tsorace ta juyo ta kalle shi. Masrur ya fisge hannuwanta daga nashi yana wuce. "Farid, ka kiyaye kanka. Me yasa kake ƙoƙarin shiga hurumin da ba naka ba?" A hasale Farid ya ce, "Hurumin da ba nawa ba ko hurumin da ba naka ba?" Ya kalli Sultana suka da ido ya ce, "Tun ranar da yayarki ta kawo ki kemis ɗin ƙauyenmu, Allah ya ɗaura min sanki. Na yi ta ƙauyenku, Allah ya ɗaura min sanki. Na yi ta ƙoƙarin jin in sanar da ke, ban samu daman hakan ba. Na je neman auren ki wajen malam, amma ya ce min an yi miki miji. Bayan kin dawo guri na, ina ta ƙoƙarin na sanar da ke abin da ya ci tara." Ya ɗago yana kallonta. "Ina matuƙar son ki, Sultana, na daɗe ina dakon soyayyar ki a zuciyana." Fashewa ta yi da kuka, ta faɗi a wurin zaune tana kuka sosai. Har ga Allah ba ta taɓa zaton ya Farid zai furta mata kalmar so ba. Ƙarasowa wajen Masrur yayi yana huci. "Farid, kana ɓata lokacinka ne a banza. Kar ka taɓa tunanin Sultana a matsayin matarka. Na faɗa maka, zan kuma ƙara faɗa ma, Sultana ta wace." Bai ankara ba ya ce Farid, bai ankara ba ya ji Farid ya kai mai wani mugun naushi a baki. Ai nan da nan bakin ya fara jini. Faɗa ne sosai ya kaure tsakanin su. Sultana ta miƙe da sauri tana kuka ta shiga tsakiyar su. "Ku daina faɗa don Allah." Ta juya ta kalli Farid, shi ma da gefen idon shi yayi jini, ta ce, "Ya Farid, ku daina faɗa. In dai saboda ni ne, na haƙura, ba na yi." Ai kamar ƙara zuga Farid take yawa wuri Masrur ya soma kai mai naushi. Shi ko Masrur ƙasa dukan shi yayi, dan sam bai son haka ta faru tsakanin su, bai so hakan ta faru tsakanin su ba. Ganin Farid na neman halaka shi yasa shi ma ya fara maida mai martani. Dukan juna suke ba na wasa ba. Sultana na gefensa tana kuka da ihu da neman agaji. Daidai nan motocin su Mami suka karaso wajen a guje, don tun ɗazun bayan fitan su Mahanur ta sanar da Mami abin da ke faruwa. Yawo suke ta yi har Allah ya sa suka biyo ta wajen. Umman Farid ce ta fara fitowa ta karaso wajen a zuce. Lafiyayyen mari ta wanke Farid da shi tana huci. "Ban taɓa sanin haka baka da hankali ba sai yau, Farid. Yanzu akan mace shi kake ƙoƙarin kashe junanku?" Kasa magana mami ta yi, amma kana gani kasaranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Ma'ana ta ƙarasa wajen ta riƙe Sultana da ke ta kuka kamar ranta zai fita, ta saka ta a mota. Motar 'yan sanda da ke bayan nasu mami Umman Farid ta sa aka shigar da su Masrur, aka kai su asibiti da ke cikin gidan. Daɗi da Abban Farid su ma ransu ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Ba ma kamar Abban Farid, dan shi cewa ya Farid ne bai da gaskiya, don koma menene bai kamata ya biyo Masrur har gidansu ya dake shi ba. Dole hakan ya sa aka haɗu da dan sulhu wuraren ƙarfe 11 na dare a babban falon Daɗi. Dadi da Abban Farid ne a gefe zaune, sai Mame da Umman Farid su ma suna gefe. Sun Masrur kuwa suna ƙasan kafet zaune, kowa da kumburarren fuska. Daɗi ne ya soma magana, fuskan shi ba walwala. "Ban ji daɗin abin da ya faru ba. Haba Masrur, haba Farid. Yanzu akan mace kuke ƙoƙarin kashe kanku?" Abban Farid ya saurin amshewa da cewa, "Yanzu idan abun nan ya kai ga a waje, duniya za ta yi mana dariya akan cewa ga 'ya'yanmu suna faɗa tsakaninsu akan mace. San wannan abun bai dace ba. Kwata-kwata bai da ma daɗin faɗa." Masrur ne ya soma ɗagowa ya ce, "Daɗi, Abba, ku yi haƙuri." Abba ya nuna Farid da yatsa. "Duk abin da ya faru, ga babban mai laifina. Haka kawai Masrur baya kama, ba zai kama ka da duka ba dan ka zo gidansu. Kai da nake ma kallon mai hankali, ashe baka da shi. Kar ka manta kai fa babba ne, ka girma Masrur, amma a ce haka na faruwa tsakanin ku." Daɗi ya ce, "Ai ba shi kaɗai ba, har da Masrur ɗin. Shi ma kana ganin shi ba shi da haƙuri." Abba ya nisa ya ce, "Sam ba ku kyauta mana ba. Ban ji daɗi ba, kun ba mu kunya." Daɗi ya nuna su da yatsa. "Sannan ku sani yarinyan ba za ta taɓa auren ku ba duka, tunda abun haka ne." Mami ta saurin cewa, "Your Excellency, ina ga hakan kamar tauyewa ne. Ya kamata ita yarinyar ta faɗi wanda take so sai a bata."
Wanda kuma ba ta so sai ya haƙura. Ke da kai Abba, wannan gaskiya ne. Dadi ya ce abin da za a yi gobe in Allah ya kai mu da sassafe dukan mu za mu ɗunguma mu je ƙauyen su don mu samu asalinta. Don duk abin da muka yi kamar mun yi tuya ne mun manta da albasa. Umma ta ce gaskiya ne. Abba ya ce hakan ma yayi. Daga can sai a yi ta ta ƙare. Ta faɗi wanda take so mu nema masa aurenta kawai. Kowa da ke falon ya amince. Abba ya ce su fari su tashi su tafi. Duk suka miƙe suka bar falon, kowa da ke a sanye. A daren mami ta samu Sultana ɗakin ta kwance tana kuka. Aikin kuka. Karasawa ta yi ta zauna gadon, ta ɗago ta tare da share mata hawaye. Wannan kukan duk na menene? Ya isa haka, kin ji? Kai ta gida kawai kanta a ƙasa don yanzu kunyan 'yan gidan take ji. Mami ta ce gobe da sassafe ki shirya za mu je ƙauyen. Kuka Sultan ta fashe da shi, ta riƙe hannun mami gam. Don Allah mami, kar ku maida ni wajen babba, kashe ni zai yi. Rufe mata baki mami ta yi cike da tausayawa. Ba barin ki za mu yi ba, za mu je ne don ya san kina wajen mu. Da ƙyar mami ta shawo kanta ta amince, sai da ta ga bacci ya ɗauke ta sannan ta bar ɗakin. Ranar Farid da Masar babu wanda ya rintsa, kowa da abin da yake sakawa cikin ranshi. Ganin baccin ya gagare ya sa Masar miƙewa ya yi alwala ya soma kai kukan shi ga Ubangijinmu baki ɗaya. Kamar yadda aka yi da sassafe, abban Farid da Umma sai shi Farid ɗin suka iso gidan. Already su daji sun shirya. Wasu motoci daban suka ɗauka ba na gwamnati ba, suka ɗau hanyar ƙauyen su Sultana. Farid ne ya kama ma direban kwatance har suka kawo ƙofar gidan. Gaban Sultana ne ya faɗi sanda ta kalli gidan. Duka suka fito daga mota amma banda Sultana. Manar ta buɗe kofan. Sultana, fito mana. Da ƙyar ta sauko ƙafa ta fito tana bin ƙofar gidansu da kallo. Ba abin da ya canza har yanzu, komai na nan yadda yake. Sai dai ta lura kamar yanzu ba almajirai a rumfarsu. Yaro yaro sabo suka samu ya musallama da babba. Ba ɗau lokaci bai fito daga gidan, kallo ɗaya zaka mai ka garamar da ya duk ya fige kamar ba shi ba. Ganin manyan mutane yasa jiki na rawa ya shiga cikin gida, ya sa aka shimfiɗa tabarma, sannan ya fito ce bismillah ku shigo. San bai lura da Sultana da ke jikin mami a makale ba. Tsakar gidan suka shiga suka zazzauna. Aminatu ta fito daga ɗakin mama ɗauke da kwanon sha ta aje, sannan ta gaida su. Har ta miƙe suka haɗa ido da Sultana. Miƙewa ta yi da sauri tana nuna Sultana, bakinta na rawa ta ce Sultana. Babba ya miƙe na kallon inda Aminatu ke nunawa, jin kamar an kira sunan Sultana ya sa mama fitowa daga ɗakin ta, haka ma Hafsatu. Ƙara shigewa jikin mami ta yi tana ɓoye fuskanta. Babba ya soma hawaye yana cewa Sultana ki gafarce ni, na san na yi kuskure, sharrin shaiɗan ne da kuma rashin sani. Jin abubuwan da babban yake cewa ya sa ɗago tana kallon shi da mamaki. Mama ta ƙarasa wajen, ita ma tana hawaye. Sultana, dama kina raye? Ba inda ba mu je neman ki ba, babban ki kullum ke yake ambata. Sai kallon su Sultana take da mamaki. Abban Farid ne ya ce malam zauna mu yi magana. Ba musu babba ya zauna yana matsar kwalla. Tun kan Abba ya sake magana babba ya soma zayyane musu duk abin da ya faru yana hawaye. Kuka Sultana take na farin ciki da Allah ya sa ita ba shegiya ba ce. Bayan ya gama, abban Farid shi ma ɗora da basu labarin zaman da ta yi tare da Farid da kuma wanda ta yi a gidan su mami. Zabura babba ya gyara zama yana rarraba ido. Dama ɗan gwamna da mataimakin shi nake zaune? Dama da gwamna da mataimakin shi nake zaune? Ya juya ya kalli mama da su Aminatu tana mai cike da farin ciki. Hafsatu da yanzu ta zama Salaha ta ce Sultana ki yafe min laifukan da na miki, na san na yi kuskure. Yau Sultana ne cike da farin ciki, yau ga ƴan uwanta na suna nuna mata santa, suna nuna mata soyayya kuma suna neman gafaranta. Ba tare da wani dogon tunani ba ta ce babba, mama, ya Aminatu, ya Hafsatu, duk na yafe muku tuntuni, dama ni ba riƙe ku ba, ina son ku sosai. Miƙewa ta yi ta rungumi babba ya fashe da kuka yana cewa Allah ya ji kan mahaifiyarki, Allah ya gafarta mata, ke kuma Allah ya miki albarka. Amin ta ce, sannan ta janye jikinta ta rungume mama da sauran 'yan uwanta. Su daɗi 'yan kallo suka koma, kowa na taya murnar sasantawa da mahaifinta da 'yan uwanta. Mama ta miƙe ta soma kici kicin ɗaura girki na musamman don tarban manyan bakin su. Sai da aka natsu sannan Sultana tana ɗakin su yaya Aminatu, ita da Mahanur suna ta basu labarin birni, su kuma su daɗi suna kan tabarma cikin ihu suna ta hira da babba kamar sun saba. Su masu kuwa suna can gefe zaune sun yi jugum-jugum, kowa da abin da yake sakawa a ran shi.
Sannan Abba ya gyara zama ya ba Babba labarin soyayyar da ke tsakanin Sultana da 'ya'yansu, sannan ya ɗaura da cewa dole yanzu za mu kira ta ne ta zaɓa wanda take so a cikinsu. Babba ya ɓatare, habaran kai daɗe, ai duk wannan bai taso ba, kuma fa iyayenta ne, ku dai da kanku kawai ku zaɓa mata wanda za ta aura. Daɗi ya murmushi yana kallon Babba, a'a, ba za a yi haka ba, idan muka yi haka kamar mun tauye ta ne, to idan kuma muka zaɓa mata wanda ita bai kwanta mata ba fa? Shiru Babba ya bai ce komai ba. Abba ya ɗau waya ya kira Umma ya ce su fito duka. Duk suka fito daga ɗakin mama, ita da mami suka zauna kan tabarma. Babba ya ce mama ta kira Sultan, ta ce to. To, lallai kan. Kowace ce Sultana za ta zaɓa, ai, kowaye Sultana za ta zaɓa a cikinsu Allah masani. Mu dai namu ido. Saboda haka ga Sultana, a ga mu 'yan kallo. Don yau nima ina cikin 'yan kallo. Anan za mu dakata. Kamun nan, mutanen Kaduna, mutanen ƙaramar hukumar Pambeguwa da ke jihar Kaduna, to albishirinku. Kamar yadda kuka nema, kuka yi kira, to cikin ikon Allah an amsa kiranku. Allah ya kawo mu lokacin. A adireshin da kuke nema inda za ku rinka tura littattafai da ma fina-finai da ma kuma sayan shi karan kansa plate ɗin domin kallo a DVD ki a gida, ko in ce a abubuwan kallon ku, TV ne kike da flash za ki zo a tura miki fim ɗin, comedy za a tura miki, littattafai za a tura miki, ko ma menene, ki kasance da wannan adireshin don biyan buƙatar kanki da kanki. To, ku kasance da Haruna Staga Pambeguwa, layin ciyaman tsohuwar mahauta. Ina fatan dai kun fahimci yadda na kwatanta muku. Mutanen Pambeguwa, jihar Kaduna, ƙaramar hukumar Pambeguwa. Ku kasance da Haruna Staga Pambeguwa, layin ciyaman tsohuwar mahauta. Idan kika ce Haruna Staga in baki gane ba, duk wanda yake wannan wurin ya sani. Littattafai, fina-finai, a kira'a ne wa mutuwa da duk komi za ki samu. Matuƙar dai abin da za ki sanya a memorin ki kama zuwa wayarki. Kai, har da ma fa na sanyawa a DVD da kuma TV domin kallon ki da ma nishaɗin ki. Na ji har da abin nan fina-finan gwaigwai, amma sunan shi cartoon ake kira ko? Fina-finan aljanu na sai yara ai. To, ga har da shi na kalla suna kallo. Ni dai kan ba abin da zan yi da shi. Amma in kina da buƙata, za ki iya zuwa ya tura miki. Amma ni fa bana so, don babu abin da zan yi da shi. Mu haɗu dai a wurin, don nema wani lokacin ina zuwa. Kai ki tambaye ni yaushe na taɓa zuwa Pambeguwa. Na sha zuwa, ko a mafarki ma na taɓa zuwa. Yawwa, to duka duka dai anan muka dakata. In sai wace ce kika tambaye ni ko kika ce wai abun nan ɗin nan baki gane ba koya ne? To, na san miki bayani dai na ga babu lokaci. Na san miki bayani. Adireshin ku ne kika ce baki gane ba ko? To, ki saurare ni dai a gaba zan sake miki bayani. To kada ku manta fa inda na gaya muku, da Allah kar ku manta fa. Na je a ce min a sake kira na tambaya na fa. Ya ma Haruna Staga Pambeguwa, layin ciyaman tsohuwar mahauta. Kamar yadda na faɗa fa, tsohuwar mahauta fa, ba fa sabuwa ba fa, tsohuwa. Kun ga duk abin da aka ce ya shuɗe to ya shuɗe. Fatan dai baki aje akwatin sauraren ba. Ta kai gaskiya rana yayi, ya kamata mu tafi. Ta ma salam.